Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa hukumar INEC ta ba wa jam'iyyu wa'adin bata sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsu. A wani labarin na daban kuma, tsohon ministan watsa labarai Alhaji Ibrahim Dasuki ya taya Tinubu murna, yana mai cewa hakan kyakkyawar alama ce ga ƙasa Najeriya. Har yau za ku cewa rukunin farko na alhazan Najeriya sun isa ƙasar Saudiya. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin Ukraine na yi wa harkokin zuba jari na duniya illa. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa Salah da Kers suka lashe kyautar fitattun 'yan wasa ta PFA a bana. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, suna na Hadiza Ahmad Hassan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta baiwa jam'iyyu wa'adin ƙarshe na gabatar da sunayen mutanen da za su yi musu takarar shugaban ƙasa da mataimakansu. INEC ta tsayar da 17 ga watan Yuni a matsayin ranar ƙarshe na masu takarar shugaban ƙasa da mataimaka da kuma sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Hukumar ta gargaɗi cewa da misalin ƙarfe 6 na yammacin Juma'a 17 ga watan Yunin shekarar 2022 shafin da ake cika sunayen 'yan takara zai rufe. Sai dai na 'yan takarar gwamna da 'yan majalisar jihohi a ranar 15 ga watan Yuli wa'adin zai cika. Ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar APC Bola Tinubu ya kai wa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ziyara a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a daren Alhamis. Bayan tattaunawa da Osinbajo, ya kuma ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tinubu ya sami ƙuri'u 1,271 a zaɓen fitar da gwanin a jam'iyyar APC, inda ya doke sauran 'yan takara, ciki har da Osinbajo wanda ya samu ƙuri'u 235. Ziyarar ta Tinubu na zuwa ne bayan Osinbajo ya miƙa saƙon taya murna ga Tinubu da nuna mubaya'ar aiki tare da shi domin nasara a zaɓen mai zuwa. To, tsohon ministan watsa labarai Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya taya jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu murnar lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar. Na Kande, cikin wata sanarwa da ya rattaba wa hannu da kansa, ya nuna tabbacinsa kan cewa zamowar Tinubu ɗan takarar jam'iyyar APC kyakkyawar alama ce ga Najeriya. Ya kuma ce mulkin Tinubu zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa da haɗin kan 'yan Najeriya. Tsohon ministan ya ƙara kira ga dukkanin waɗanda suka yi takara da Tinubu a zaɓen fidda gwanin da su haɗa kai da shi wajen samun nasara a babban zaɓe mai zuwa. Kamar yadda ya yi kira ga tsohon gwamnan Legas ɗin da shi kuma ya yi tafiya tare da kowa da kowa. Aƙalla gwamnonin Arewa 11 ne suka gana da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, a ranar Alhamis a garin Abuja. Sun yi ganawan ne tsaka da lokacin da ake ƙoƙarin zaɓo abokin tafiyar Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Sakamakon kasancewa shi ɗan kudu ne, dole ne mataimakin Tinubu ya fito daga ɓangaren Arewa. A ranar Laraba, mai magana da yawun tawagar yaƙin neman zaɓen Tinubu, Bayo Onanuga, ya faɗi wa manema labarai cewa bigiran mataimakin shugaban ƙasar na ga gwamnonin Arewa. To, tsohon dogarin shugaban ƙasa na mulkin sojin Janar Sani Abacha, wato Manjo Hamza Al-Mustapha mai murabus, ya samu tikitin takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar AA a babban zaɓe mai zuwa. Almustapha ya sami ƙuri'u 506, inda ya doke Chief Samson Odupitan wanda ya samu ƙuri'u 216 a zaɓen fidda gwanin a jam'iyyar da aka yi a ranar Alhamis a garin Abuja.
'Yan takara huɗu ne suka tsaya takarar, amma biyu daga cikinsu suka haɗa da wayanda suka haɗa da Mr. Tunde Kelani da kuma Chief Osakwe Johnson suka janyewa Al-Mustapha jim kaɗan kafin fara zaɓen, wanda aka gudanar bisa amfani da Formula Option A4. Wakilai 854 ne da suka kare ƙuri'u a zaɓen fidda gwanin ɗan takarar. Mawallafin jaridar Sahara Reporters da ake wallafawa ta intanet, Omoyele Sowore, ya lashe zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar African Action Congress, wato AAC. Sowore, wanda ya sauka daga mukaminsa na shugaban AAC na ƙasa jim kaɗan kafin zaɓensa, ya ce kundin tsarin mulkin jam'iyyar bai ba shi damar shugabanci da kuma yin takara ba a lokaci guda. Ya samu nasara ce ta hanyar amsa E da 'yan takarar 'yan kwamitin gudanarwar AAC suka yi da baki a taron jam'iyyar da ya gudana a ranar Alhamis a birnin Abuja. Ɗan gwagwarmayar dai zai fafata da ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu da kuma Alhaji Atiku Abubakar na babbar jam'iyyar adawa ta PDP a babban zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. A cewar sa, gwagwarmayar Revolution Now da kuma zanga-zangar EndSARS da ya yi iƙirarin kafawa sun firgita gwamnatin APC. Shi ne ya yi wa jam'iyyar AAC takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2019, inda ya zo na biyar a yawan ƙuri'un zaɓen da shugaba Muhammadu Buhari ya lashe. A wani ɓangaren kuma, tsohon mataimakin gwamna babban bankin Najeriya CBN Kingsley Moghalu ya sha kaye a neman takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar African Democratic Party ADC. Farfesa Moghalu ya sha kaye a zaɓen fitar da gwani a garin Abeokuta na jihar Ogun a hannun mai kafar talabijin ɗin Roots Dumebi Kachikwu. A shekara ta 2019, Kingsley ya yi takararsa ce a jam'iyyar Young Progressive Party. Mr. Kachikwu ɗan uwa ne ga tsohon ministan albarkatun mai na ƙasa, wato Ibe Kachikwu. To, rukunin farko na alhazan Najeriya sun isa ƙasar Saudiya a soma shirye-shiryen aikin hajjin bana. Wannan shine karon farko da mahajjata daga Najeriya ke samun damar isa Saudiya tun bayan shekarar 2019. Annobar corona ta hana a gudanar da aikin haji a shekarar 2020, sannan a shekarar 2021 an takaita waɗanda suka yi aikin domin mazauna Saudiya ne kaɗai aka baiwa izinin gudanar da aikin haji. Jirgin farko na alhazan dai ya tashi ne daga birnin Maiduguri na jihar Borno da mahajjata 500 da tsakar ranar Alhamis. Shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya, Zikrullah Kunle Hassan, da gwamnan Borno Babagana Umara Zulum na cikin waɗanda suka halarci bikin tashin jirgin. Zikrullah ya buƙaci mahajjatan su yi wa Najeriya addu'a bayan sun yi wa kansu, don miƙawa sabuwar gwamnatin mulki cikin kwanciyar hankali yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023. To, a ɓangaren labaran ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin Ukraine na da matuƙar illa ga harkokin zuba jari na duniya, wadda dama can yake ƙoƙarin farfaɗowa saboda annobar corona. Maƙudan kuɗaɗen da kamfanoni suka kashe wajen faɗaɗa ayyukansu a ƙasashen waje ya kai kashi 64 cikin 100 a shekarar 2021. Waɗannan kuɗaɗe da aka kashe na da muhimmanci wajen samar da ayyukan yi da kuma ciyar da ƙasashe gaba. Amma ana ganin a yanzu harkoki sun yi ƙasa. MDD ta ce rikicin Ukraine ba wai ya janyo tashin farashin abinci da man fetur ba ne kawai, ya kuma janyo ƙarin kuɗin da ake arowa domin zuba jari kan harkokin kuɗi. To, a labarin wasanni kuma, ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah da 'yar ƙwallon Chelsea Sam Kerr sun lashe kyautar fitattun 'yan wasan gasar PFA ta bana. 'Yan wasan biyu sun lashe kyautar takalmin zinare a kakar da aka kammala a gasar Premier ta shekarar 2021 da shekarar 2022 da kuma gasar mata ta Super League. Ɗan wasan Manchester City Phil Foden mai shekaru 22 shine gwarzon matashi na 'yan wasan da aka zaɓa a bana karo na biyu a jere kenan. Lauren Hemp mai shekaru 21, wadda take taka leda a City, ita ce mace matashiya da aka zaɓa ba kamar ta kuma karo na huɗu a jere.
Hakan ne ya sa 'yar wasan ta tawagar Ingila ta zama ta farko da ta lashe kyautar ta PFA da yawa a tarihi. Salah ɗan ƙasar Masar ya zama na shida da ya karɓi kyautar PFA a karo na biyu, bayan Mark Hughes da Alan Shearer da Thierry Henry da Gareth Barry da kuma wanda ya lashe a bara, Kevin De Bruyne. Salah ya cika ƙwallaye 24 a gasar Premier League da aka kammala a bana, iri ɗaya da yawan wanda Son Heung-min ya ci a kakar da ta ƙare. Ɗan ƙasar Masar ɗin ya kuma bayar da ƙwallaye 14 aka zira a raga, sannan ya ɗauki Carabao Cup da FA Cup a Liverpool. To kuma duka-duka wannan rahoto na wasanni shi ya kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka a Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.